أجمعين ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba a cikin karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'allama al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn da muka yi sakamakon hidindimu da suka gicciyo a zamu ta yau shine darasinmu na 80 a cikin littafin. Zamu a wancan karo mun fara babi na 63, to sai lokaci ya cin mana. Li'itimamin fa'ida za mu kuma komawa daga farkonsa sai mu dora da izinin Allah, inda mala ya ce albabu thalith wa sittun, babi na 63, fi dhikri mulkin janna, a ambatan mulkin aljanna, wa anna ahlaha kullahum muluk, ahlin aljanna dukansu masu mulki ne. A dikir muka ce ambato kenan, ambatan abu da yin magana a kansa, kamar yadda Alkur'ani yake jan hankali idan zai kawo kissa ta wani, zaka ja ce wa fil kitabi Ibrahim, wa fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Maryam. So yana ambatan wani ɓangare na rayuwarsu ya bamu wato ainihin darasi a kai. An ce dikiru nan ana nufin a ambata ma abu, a gaya maka shi, a sanar da shi, a kuma matso maka da shi wato cikin tunaninka da kwakwalwarka. Mulku wato sarauta, milku mallaka. Allah ta'ala ce maliki yawmiddin, mamallaki ne na ranar nan ta sakamako. Malik kenan daga a mulku, sarautar. A maliki yawmiddin shi kuma daga milku, mallakar. To Allah duka shine na komai ma da komai. A cikin farkon Juma'a ya tsarkake kansa saboda tabbatuwarsa a matsayin mai mulki, yace yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil quddusi al azizil hakim jalla wa ala. Suna ta faman tsarkake Allah duk wanda suke sama da ƙasa. To kaji sarki tsarkakakke mabuwayi mai hikima kenan. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al azizul hakim, lahu mulku samawati wal ard. Sun tsarkake a sama a Allah duk abin da ke sama da ƙasa, wato na halittu, shi yake da mulkin sama da ƙasa. An gane ku, lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit. Mulkin sama da ƙasa nasa ne. Duk inda kaga a cikin Alƙur'ani ya ce lahu mulku samawat, zaka ji na lillahi mulku samawat, mulkin sammai da ƙasa duka na Allah ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah ne milkan wa khalqan wa abida. Duk abin da ke sama da ƙasa mallakar Allah ce, halittarsa ce, kuma bayi ne duƙaƙƙu biyayyu a gare shi jalla jalalu. Allah ta'ala ya ce da manzansa a Alu Imran, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ka gaya musu, ya Allah mamallakin mulki, kake danka mulki ga wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kake zare mulki daga gurin wanda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha, Kai ke ɗaukaka wanda ka ga dama. Wa tudhillu man tasha'u, biyadika alkhairu, innaka ala kulli shay'in qadir. Kai ne wanda kake kaskantar da wanda ka ga dama, ka ɗaga wanda ka ga dama, kuma mulki alkhairi dukka a hannunka suke, kuma kai a bisa komai mai iko ne, jalla jalalu. Haka kuma ya ce, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Allah ta'ala ya ce shi ne Allah fa wanda ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, wanda yake a wato sarki tsarkakakke, wanda yake ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. To shi ne mai mulki, asali ba kowa ba komai, a yanayin da babun kanta yadda ta kasance shi ya san yadda take, jalla jalalu. Ba sama, ba ƙasa, ba gaba, ba baya, ba dama, ba hagu, ba motsi, ba tsayawa, ba nauyi, ba rashin nauyi, ba haske, ba duhu, a yanayin da shi kaɗai ya san wani irin yanayi ne. Daga baya sai kuma ya halicce su, subhanahu wa ta'ala, jalla jalalu. Ya halicci halittu daki-daki, bayan ko shi dama wanzajji ne. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine na farko, na farkon da bai da farau, na ƙarshe, ƙarshen da ba ta da ƙarau. Shine na sarari, shine wato ainihin wanda babu wani sama da shi, shine batini wanda ba wani ƙasar shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay'un. Allah kai ne na farko, farkon da farkon naka da ba ta da faro. Allamatul Qahtani ya ce, al-awwalul mubdi bi ghairi bidayatin wal akhirul mufni wa laysa bi fani wa anta al-akhir laysa ba'daka shay'un. Kai ne ƙarshen da ba komai bayan. Shi ne ce na farkon da yake baya da farau, mai ƙarshe wanda yana da ƙarshe, wato wanda shine al-akhir, wanda zai ƙarar da kowa, kuma shi ba mai ƙarewa ba. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. An gane ko? Duk komai zai ƙare in banda fuskar Ubangijinka jalla jalalu wanda ta dace shi. So haka shine al-malik, komai da komai nasa ne. Yace walillahi mirathus samawati wal ard. Ai gaje sama da ƙasa duka na Allah ne, shi shi kadai, kuma ba sa da tarayya da wani, jalla jalalu. To wannan gadan nasa da ya gaje na sama da ƙasa, yakan ba da aron mulki, in ya bayar ta bayu. Malikul muluki idha wahaba la tas'alanna 'anis sabab, fallahu yu'ti 'abdahu faqif ala haddil adab. Wani mai hikima ya ce, malikul muluk, sarkin sarakai shine Allah, idza wahab, in yayi baiwa, la tas'alanna anis sabab, daina wani tambaya akan sababi. Me yasa? Sababin shi ya san shi, sababin shi ya sabauta sababin. Baiwarsa ba ta da iyaka. Fallahu yu'ti abdahu, Allah mai isa da bunƙasa, wanda suna ma babu irin nasa, hal ta'lamu lahu samiyyan. So shi in yayi baiwa ya bawa bawansa, to ka tsaya kan haddi da iyaka ta ladabi. Mai baiwa, mai mulki ya mallaka wa bawa. Allah ta'ala ya ga mana zai gadar da ita aljanna ga bayinsa na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce, wala qad katabna fi zaburi wa fi qira'ati Hamza ibn Habib az-Zayyat rahimahullah fi zuburi anna al-ardh yarithuha ibadi as-salihun. Yace la mun riga mun rubuta a cikin littafi, a rubuce, cewa fa ƙasa bayina ne na ƙwarai za su gaje ta. Wata ƙasa ake nufi? Aljanna. Su za su gaje ta. As-salihuna uku ko? Eh, kamar yadda ɗaya a cikin suratul Anfal, Araf ne ko? A can as-salihuna, sai na cikin suratu al-jin, wa inna minna as-salihun. Na'am.
Saboda haka ya yi alkawari zai gadar da ƙasa ga bayinsa na ƙwarai ƙwarai, ita ce aljanna. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Sunan da za su gaji firdausi kuma su dawwama a cikinta. Kaga gado na gaskiya kenan. Haka kuma da kansu sai alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Mun gode Allah, kaga sarkin da ya gadar mana da ƙasa, muna aljanna kai, muna sassauka cikin ta duk inda muka ga dama. To mai mulki na gaskiya in ya mallaka ma ya ce ya baka mulkin, ta zauna, jalla jalalu. Shi yasa aljanna sai ce idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Shi ne ma ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ra'aita, kuma bayan ni'imomin da ya lissafo ya ce kaga idan kaga thamma a can aljanna, thamma tana nufin hunak, an gane ko? Ra'aita na'ima, zaka ga wata irin ni'ima da baka taba ganin irin ta ba. Wa mulka, zaka iya ganin wani, zaka ga wani mulki wanda baka taba ganin irinsa ba. Kabira, babban mulki, ƙaton mulki, wa tafkikin mulki, isasshen mulki wanzajje kuma. Allah ka datar da mu. Thamma muka ce tana nufin hunak, ana nufin can, tun daga faɗin Allah da ta'ala da ya ce wa jazahu bima sabaru jannatan wa harira. Zai saka musu saboda haƙurinsu da aljanna da tufan alharini. To sai ringa lissafo ta. Thamma dama guda huɗu ce alqur'ani. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Sai kuma can da Allah subhanahu wa ta'ala ce thumma aghraqna fa thamma, a can cikin suratu shu'ara, sai na cikin suratu Allah idha shams, can da Allah ya ce wato ainihin muta'in thamma amin, ana nufin can kenan. Qala ibn Abi Najih an Mujahid mulkan kabira, ya ce Malam Mujahid ibn Jabr, babban malamin Alqur'ani, babban malamin tafsiri, suka ce idza ja'aka tafsiru an Mujahidin fa hasbuka bi. In ana maganar tafsiri aka ce daga Mujahid, to magana ta ƙare. Yayi saukokin Alqur'ani a wurin Abdullah ibn Abbas masu dama, ya ce duk aya in ya zo sai ya tambaye shi me ake nufi, me ma'anar ta, ya juye sauko, ya juye sauka. Iya cikin malaman Imam Abi Amr ibn al-Ala al-Basri na Alqur'ani. Qala azima, kabiran nan ana nufin aziman, babba. Wataƙila za ga kamar a Larabci a Hausa duk ɗaya ne, amma a Larabci da bambanci, fassara ce don kusatowa. Kabir mai shekaru ana ce da shi kabirun fissin, amma ba ce da shi azim. Al'azama tana nufin girma. In ce mulkan aziman, wato babban mulki kenan, amma kabiran ɗin shi ake fassara ta da wani. Wa qala, har ma malam shi Mujahid ƙoƙarin fassara ayar yake cewa ista'dhana al-mala'ikatu alaihim, mala'iku za su dinga neman izinin shigowa wurinsu. Idan mai mulki ya isa da mulki, to in bai so ka gan shi ba, ka isa ka gan shi, kuma sai ya baka izinin ka gan shi. To ka duba daraja ta mala'iku, amma mala'iku kansu ba za su je musu kai tsaye ba, sai sun nemi izinin shiga wurinsu. La tadkhulul mala'ikatu alaihim illa bi idni, mala'ika ba sa shiga wurinsu sai da izini. Kafin shigar su aljanna, la'alla mala'ikun sun yi dawur dawur a ciki, sun jajje gidajen wasu, kuma abubuwan da Allah ya ɓoye musu dama Allah ya ce fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ba wanda ya san abin da aka ɓoye musu. So da haka daga zarar mai gidan ya shiga, to ba mai iya shigowa ko mun girman mala'ika sai ya nemi izini, ba kawai za a shigo ma ba.
Idan da mai mulki a sama da kai, kai kanka kana ƙarƙashin mulkinsa, to kayanka ma mallakarsa ne, domin bawa da abin da ya mallaka na mai gidansa ne. So da haka mai gidanka zai iya tasarrufi akan dukiyar in kana bawa. To mala'iku da Allah ya ba mu labari ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Mala'iku za su dinga shigo musu ta kowace ƙofa har suna cewa salamun alaikum. To ana nufin in sun zo shigowa ba kai tsaye za su shiga. Kamar yadda ka sani a ƙasa, idan aka ce wannan shugaban ƙasa ne, ina jin masu bashi tsaro manya ne a cikin ma'aikatan lambar ƙarshe, ba kowa za su iya zuwa su yi masa aiki ba. Wataƙila za a ce janaraloli ne suke tsare shi misali. To shi kuma aljanna mala'iku ne manya-manyan masu kai kawo cikin hidima ta sa. Wa qala Ka'ab al-Ahbar, nan ce Ka'ab an yi shiru, galibi irin wanda ana nufin Ka'ab al-Ahbar. Muna da sahabi Sayyidina Ka'ab ibn Malik radiyallahu an wa arda, wanda aka saukar da aya akan su ala thalathati alladhina khulifu da wannan dogon hadisi. Kuma muna da sahabi ha'ilau Ka'ab ibn Zuhair, wanda shi kuma mawaƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sahibul burda, wanda iwa manzon Allah sallama waƙa da aka kira ta al-burda, an gane ko, wanda ake kiranta Banat Su'ad, Banat Su'ad fa qalbi al-yawma matbulu, an gane ko. A ciki yake wato neman yake ba da uzuri ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa kuskure da yayi shi, wadda ita ce asali wadda ake kira ka'a wato ainihin Burda ta Ka'abu, wadda ta fi shahara da Banat Su'ad. Yana cewa nubbi'tu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mul. An ce da annabi zai magani na cikin kurabu da ni. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama in dai afuwa ne a gunsa abin fama abin fata ce, zai min afuwa. Haka kuma aka yi. Annabi sallallahu ya rufa masa barkonsa sallallahu alaihi wasallam. Ita ake kira Burda. To wannan Ka'abul Ahbar ba ɗaya daga cikin wa'ancan ka'abubuwan ba ne, shi ba sahabi ba ne, shi tabi'i ne. Ya musulunta a zamanin Sayyidina Umar, duk da yake yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama a raye, amma bai musulunta ba. Saboda haka ba Yahude ne, babban malami kuma a Yahudanci, yayi karatu na Yahudanci sosai. Shi yasa kamar yadda Muhammad Al-Hassan, Muhammad ibn Hassan al-Zahabi a cikin Tafsir al-Mufassirun yake ambato cewa malaman da aka fi samun a wato yana magana akan al-Isra'iliyat, ya ce kusan da Isra'iliyat an same su da gurin wa'annan mutum hudun ne. Akwai Abdullahi ibn Salam, wannan da ya musulunta, shi sahabi ne. Akwai kuma Ka'abul Ahbar, zamanin Sayyidina Umar ya musulunta. Akwai kuma Abdul Malik ibn Jurayj da kuma Wahab ibn Munabbih rahmatullahi alaihi. Wanda shi sanadin musulunta ta Ka'abu, an ce ya zo wata rana zai tafi Sham, sai biyo ta Madina, sai ji wani alaran yana karatun Qur'ani, ya zo inda a cikin Suratul Nisa Allah yana jan kunnen Yahudawa, yana ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Allah ya ce ya ayyuhal ladina utul kitab, kai waɗanda aka ba littafi, su ne Yahuda da Nasara, ku yi imani fa da abin da muka saukar tun kan mu shafe fuska ta koma kamar ƙiya. Aka ce nan take ya dirfafi ruwa ya je yana shafa a fuskarsa yana mutu ba, sanadin wannan ne musulunci, rahmatullah alaihi. To ya ce yana daga cikin wanda sai ya dinga haɗa abin da yake da shi na ilimi na littattafan da ya karanta a baya, in ya ji ayar Ƙur'ani sai ga su ga ma abin da ya zo a ciki sai dinga fassara da wannan. To galibi irin wannan Isra'iliyat, mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ma'auni a kansu. Hadisi cikin Sahih Bukhari yana cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Kwa iya karɓo hadisi daga wurin bani Isra'ila, ma'ana ku karɓo zance da wurin su ba laifi.
A wani hadisi ya ce, la tukaddibu ahlal kitabi wa la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukaddibuhum. Kada ku gaskata ahlul kitabi gaba ɗaya, ka kuma ku ƙaryata su gaba ɗaya. Fa qulu amanna bima unzila ilaina wa ma unzila ilaykum. Ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana da wanda aka saukar muku. So da haka har ma Abdullah bin Abbas ya karanta wasu abubuwa a gunsa. To shi Ka'bul Ahbar ya ce fi qawlihi ta'ala, wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Qal yursilu ilaihim rabbuhum al mala'ika, sai Allah ya dinga aiko musu mala'ika. Fatati al mala'ikatu fatasta'din alaihim al mala'ika. Allah ne ya aiko mala'iku, kuma mala'iku suna shiga aljanna tun kafin mutane, kuma aiki suke wa Allah. To amma da zarar wa'annan bayi sun shiga, in sun zo Allah ne ya aiko su, amma tun da ya ba su mulkin sai sun nemi izini, shine yasta'din. Wa qala ba'dhum al-khadam, wasu malaman suka ce abin da ake nufi masu musu hidima. Wala yadkhulu alaihim al-mala'ikatu illa bi idhn, amma ko mala'iku ba za su shigo wurin su ba, Allah ne ya aiko su, amma sai in sun ba su izini. Kuma dan isa da mulki, in sun nemi izinin su shigo, sai mai gidan ya ce a ba yanzu ba, shikenan magana ta ƙare, ba jin haushi ba komai, ibada suke yi su jira sai san da ya ba da dama. In ya ce sai nan da lokaci kaza, shikenan ta zauna. Ba za a koma a ce an aiko a je gurinsa ya ƙi yadda ya saurari mutane, a can ba wannan gidan ba ne ba. An gane mulkin za ka yi, irin mutanen nan masu son girma, to ka sa ka je aljanna za ka samu wannan. A kawai sai dai ka sa a maka abin da kake so, ka zama sa'i ma. Allah ka dace da mu. Wa qala al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas, daga Ikrima ibn Abi Mulaika daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, annahu dhakara lahu marakib ahli al-janna, ya ambata masa abeban hawa na 'yan aljanna. Thumma tala, sai karanta aya, wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, zaka ga ababan hawa daban-daban. Wa qala Ibn Abi al-Hawari, sami'tu Aba Sulaiman ad-Darani kenan yaqul fi qawlihi azza wa jalla, wa idha ra'aita, idan kaga, thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, qala al-mulku al-kabir. Abin da ake nufi da babban mulki, anna Rasulallah, wato dan aiken Allah na mala'ika. Sai Rasulallah ana nufin dan aiken Allah amma na mala'ika. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nas. Allah yana zaɓa a cikin mutane mala'iku, wato ‘yan aike a mutane ma, a mala'iku ma ka yana zaɓa, subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Rasulullah na ana nufin ɗan aiken Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu kan ce atani rasulu rabbi, ɗan aiken Ubangiji na ya zo mini. Ya'tihi bi tuhfati wal lutaf, mala'iku za su zo musu da tsarabobi da ababen ban sha'awa. Fala yasilu ilaihi hatta yasta'dinu lah alaihi, mala'ikan ba zai je kai tsaye ba sai ya nemi izini an bashi. Fa yaqulu lil hajib, sai gaya wa mai gadi, istadin alayya waliy Allah, alaga ta malam, do Allah a nemo min izinin wannan masoyi na Allah, zan kawo gaisuwa, an aiko ni. Fa innahu lastu asilu ilai, don ba zan iya zuwa gunsa ba kai tsaye. Fa ya'lamu dhalika alhajib, fa yu'allimu dhalika alhajib hajiban akar. Shi na farko wanda mala'ikan ya tadda sai ya sanar da na gaba da shi. Wa hajiban ba'da hajib, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Wa min darihi ila daris salam, tun daga gidansa har zuwa darus salam, wani ɓangare na aljanna. Babun yadkhulu minhu ala rabbi, akwai wata ƙofa nan kuma ta nan ce in zai je gun Allah ta nan yake shiga. Subhanallah. Idza sha'a bila idni, shi kuma in yana da izini kai tsaye ba da shamaki da Allah. Saboda haka duk sanda ya so zuwa ga Allah ba izini. Da yadda yau ma a duniya kana da wani izinin ganawar, baka da shamaki. In zaka ambaci Allah zaka gana da shi kai tsaye, in zaka yi sallah zaka gana da shi kai tsaye, in zaka yi karatun Qur'ani zaka gana da shi kai tsaye. Haka duk wata ibada da take hukunta wato kusaci da Allah, baka da shamaki da Ubangijinka jalla jalalu.
Shi yasa dukkan zaman da kake yi ba na zikirin Allah ba, na karatun Alƙur'ani ba, na wata ibada da Allah ya sa ka ba, ka sani zaman asara kake yi. A duniya kana da damar ba ka da wato lokacin yankewa da gani da Ubangijinka sai in kana bacci. Ran da kuma aka zara ranka ka bar wannan duniya, wannan kuma alaƙa ta yanke, sai kuma ranar tashin kiyama za a kai ka kabari, nan kuma a ajiye ka. Sai rawukan muminai da za a sa a cikin kwandon tsuntsaye suna cikin wato inuwar aljanna suna shaƙatawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ka dace da mu. وقال ابن أبي الدنيا: حدثنا صالح بن مالك حدثنا صالح المري حدثنا يزيد بن رقاشي عن أنس بن مالك يرفعه. Daga Sayyidina Anas dan Malik yayi rafa'in hadisin, ma'ana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce hadisi marfu'i shine wanda aka raba zuwa ga Annabi. Wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma li tabi'in huwa al maqtu'u. In an raba hadisi zuwa ga Annabi ya ce kaza, to sunan wannan a istilahin malaman hadisi hadisi marfu'i. Wanda aka raba ga tabi'i shi ake kira maqtu'i. An gane ko? Wanda yake kuma mawqufi shine wanda ya tsaya kan sahabbai, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mazi ce marfu'an yarfa'uhu, ma'ana ba mawqufi ba ne ba. Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. In ka raba wa sahabi sunansa mawquf. Inna asfala ahli al-jannati ajma'ina daraja. Sayyidina Anas ya ce na ƙasan ƙasa a ‘yan aljanna wanda ya fi kowa ƙasan daraja, man ya komo ala ra'asihi 10,000 khadim, shi ne mutumin da masu masa hidima da zarar ya yi buƙata mutum 10,000 za su yi kansa, za su masa aiki. حدثنا محمد بن عباد بن موسى حدثنا يزيد، أنبأنا يزيد بن حباب بن الحباب عن أبي هلال الراسبي عن أخبرنا الحجاج بن عتاب العبدي عن عبد الله بن معبد الزماني عن أبي هريرة قال: إن أدنى أهل الجنة منزلة. سيدنا أبو هريرة mafi ƙarancin ƙasan gidan aljanna a matsayi na ƙasa, walaysa fihim daɗi, ce amma ba aljanna ba wani kaskantacci, man yaghdu alaihi kullu yawmin wa yaruhu 15,000 khadim, shine mutumin da tsawon yini da dare da safiya da yini hadimai 15,000 ke kai kawo a kansa don biya masa buƙata daga safiya zuwa yamma. Laisa minhum khadimun illa wa ma'ahu turfa, kowanne kuma yana ɗauke da wani abin ban sha'awa kamar wata tsaraba. Laysat ma sahibi, ɗayan kuma bai da ita. 15,000. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. وحدثنا محمد بن عباد حدثنا زياد بن الحباب عن أبي هلال حدثنا حميد بن هلال قال: ما من رجل من أهل الجنة إلا وله 1000 خازن. Duk wani ɗan aljanna yana da masu kula da taskarsa 1000. Laisa minhum khazin illa ala amalin laisa alaihi sahibu. Kowannen su ya dukufa yana wani aikin da ba shi ɗan uwansa yake ba. Wannan duka hadisi ne wanda yake sahihi, kamar yadda yake cikin at-targhib wa tarhib da kuma wato Ibn Mubarak ya fadda shi kamar yadda yake a Mujamma'uz Zawaid. Wa haddathani Harun ibn Sufyan أخبرنا محمد بن عمر حدثنا الفضل بن فضالة عن زهرة ابن معبد أو زهرة بن معبد عن أبي عبد الرحمن الحبلي قال: إن العبد أول ما يدخل الجنة، shi fa bawa farkon shigarsa aljanna, ya talaqahu 70,000 khadimin ka'annahumul lu'lu'. 70,000 ne na hadimai za su tarbe shi inda ka san lu'lu'u. Wannan duka fassarar faɗin Allah ce, wa hurun 'in ka amsalil lu'lu'il maknun. Kumsa kenan ko jaza'an bima kanu ya'malun. Ji ko jaza na gaban kumsa uku kenan. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yatufu alaihim wildanun ka'annahum lu'lu'un maknun. Wasu yara ne masu musu hidima suna kai kawo, kai ka ce lu'ulu'u ne barkatai, a wato ga sunan an sa su a cikin kwansu. An gane ko? Wani kuma ya ce lu'ulu'an manthura.
Ga lu'ulu'u nan barjak, sai haba'an mansura mai can. نعم. وقال عبد الله بن المبارك: حدثنا يحيى بن أيوب، حدثنا عبيد الله بن زحر، عن محمد بن أبي أيوب المخزومي، عن أبي عبد الرحمن المعافري قال: إنه ليصف للرجل من أهل الجنة سماطان. Wallahi za a jere wa ɗaya daga cikin aljanna simatan, ma'ana irin shimfiɗan nan ta zuba abinci. In kana ganin ƙasashen Larabawa, kaga yadda suke abinci, su ba wa ɗan kwano ɗan ƙarami, a shinkafar haka yi a zazzage buhu, a daha a zuba, a daho shanu suna da obin na gasa sa ko rago, yi da ɗauko a ajiye, kawo kawai kayan abubuwa su wani kira simat, sai ku kewaye su. Dama ba suna zuba abinci don su cinye ba ne, kawai dai su rage su zuba simat. Amma abinci a ɗan kwano ko a wani plate ko a ina, to su haka ake wannan. To ɗan aljanna za a baje masa irin wannan abin shimfiɗar abincin guda biyu, la yara tarafahuma min ghilmani, kuma an cika an taru, baka kallo daga nan, baka kallo ƙarshen na can, na can baya kallo ƙarshen na nan, ga abokanan cinsa da yara. Hatta idza marra mashaw wara'a, saboda sun biyo bayansa da ya taho yana tamaka, sai waɗannan gilman su taho bayansa su mara masa baya. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Duk ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tufu alaihim wildanun mukhalladun. An gane ko? Kamar kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura, lu'lu'an manthura. An gane ko? Ka gan su yadda kasan lu'lu'i barjak an zube su. Allah ka datar da mu. Wa qala Abu Khaythama: حدثنا الحسن بن موسى، حدثنا ابن لهيعة، حدثنا دراج عن أبي الهيثم عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه وأرضاه. Daga Sayyidina Abu Sa'id قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, shugaban mu Annabi Muhammadu ya ce, inna adna ahli aljannati manzila, lallai mafi ƙarancin masauki matsayi a ɗan aljanna, alladhi lahu 80,000 khadim, shine mai hadimai 80,000, wa 72 zawja, mata 72, wa tunsabu lahu qubba min lu'lu'in, a kafa masa wata irin bukka ta lu'lu'i, wa yaqutin wa zabarjadin, da yaqutu da zabarjad a bakin beach, kuma ga abinci, ga abin sha, ga giya, ga shayi, ga fruits, ga komai Allah ya wadata masa, kuma ga mata 70. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allahumma inna nas'aluka min fadlikal azim. Kamar yadda Allah ta'ala ce, wa lahum fiha azwajun mutahhara, suke da wasu mata, azwaj, Allah ce ba mata ɗaya ta ba, azwaj. A nan duniya ma talauci ne da rashin sanin more rayuwa ake ganin wani kamar suwa da mata ɗaya kamar biyan buƙata ne 100%. A duniya za ta iya zaman maka haka, amma a can ba haka ba ne. Eh, a duniya za ta iya zaman ma haka, isuwarka da mace ɗaya, eh, ku zauna kuma gamsu da ita 100%, kuma duk abin da kake buƙata na rayuwa ka samu gwargwadon hali iya burinka, amma a can ba haka ba ne. Eh, Allah ce zai bayar da yawa. Allah ka datar da mu. Kama bainal Jabiyati wa San'a, tazarar wato tsakanin su wannan khaimomi kamar tsakanin Jabiya ne da San'a. San'a'u shine babban gari a garin ƙasar Yaman, kamar capital city kenan, kuma tsohon gari ne. Wasu ma na cewa wai tun farkon bayan ruwan tufanu shine garin da aka fara ginawa. Wai shi yasa Hariri ma ya fara makamarsa da ita San'aniya. A gane ko? Kamar yadda yake cewa haddatha al-Harith ibn Hammam qal, haddatha al-Harith ibn Hammam, can gaba yake cewa ila Sana'a al-Yamani fa dakhaltuha khawiya al-wifadi, da dai sauransu. An gane ko? Yawa lamma qata'tu gharib al-iktirab wa an atni al-matrabatu an al-atrab طوحت به بي طوائح الزمان Ila San'a'i al-Yaman, fadakhaltuha khawiya al-wifad badi al-infad, kawi al-wifad badi al-infad, ila akhir ma hunalik. Da ita dai fara maqama as-San'aniyya. Wa qala Abdullah ibn al-Mubarak: akhbarana Baqiyya ibn al-Walid. Malaman hadisi suka ce ahadithu Baqiyya laysat naqiyya, fa kun minha ala taqiyya. Shi wannan Baqiya yana da matsala a hadisai, ba tsaf tsaf hadisansa suke ba, ka dinga taka tsantsan. Yadda yake Imam Malik yakan fidda hadisansa wato ainihin dan wato da sun to masa shawahid, kuma yayi bayanin dalilin da yasa waɗansu rijal ɗin da wasu sun ƙaurace musu, kuma ya ambato su, ya dinga yin shawahid da li'tibar da su. Na'am. حدثني أرطاة ابن المنذر قال: سمعت رجلا من مشيخة الجند. Na ji wani daga cikin shehunnai na Jund. Na ce mashiyakha jam'i ne na shaykh, akan ce mashayikh, shuyukh, mashiyakha, ashyakh. Na'am. يقال له أبو الحجاج قال: جلست إلى أبي أمامة فقال، na zauna wurin Abu Umamatu al-Bahili, إن المؤمن يكون متكئا على أريكة، mumini kan kasance a kishingide bisa karaga, idan dakhala aljannata, in ya shiga aljanna, wa indahu simtani min alkhadam, wato an yi shimfiɗin abinci ga hadimai ne sun kewaye gurin ɗauke da abincin, wa inda tarafi as-simatain babun mubawwab, can ƙarshe kuma akwai wata ƙofa da aka buɗe, fa yaqbalu al-maliku malaku min mala'ikati Allah, sai kuma wani mala'ika shi ma ya zo cikin mala'ikun Allah azza wa jal, li yasta'dina, an zo za a ci abinci kuma ya zo neman izini, fa yaqumu adna al-khadami ila al-bab, sai a samu na ƙasan ƙasa kurtu ya ce je ka ƙofa kaga waye ya zo. Fa idha huwa bil malaki yasta'din, sai ga wannan mala'ika yana neman izinin shigowa. Fa yaqulu alladhi yalih, sai ga na gabansa, malikun malakun yasta'din, ga mala'ika yana neman izinin shigowa. Wa huwa wa yaqulu lil ladhi yali, na gaba ya faɗa na gaba, malakun yasta'din, hatta yabluga al mu'min, har zancen ya iso kan shi wanda aka zo gurin nasa dan masa hidima. Allah ya girmama dan adam jalla jalalu. Allah ka datar da mu. Shi ma wannan duk ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum. Fa yaqulu idhanu lah, sai ma mu'mini ya ce kuma izini ya shigo. Fa yaqulu aqrabuhum ila al-mu'min, na kusa da mu'mini sai ya faɗa, idhanu lah, ku bashi izini. Wa yaqulu alladhi yalihi, na kusa da shi ya faɗa, idhanu lah, kadhalik hatta yabluga aqsahum, har ya je gun na ƙarshe, alladhi inda albab, shine a bakin ƙofa. Fa yuftahu la, sai a buɗe wa mala'ika, fa yadkhulu, ya shigo, fa yusallim, ya sallama, summa yansari. Ashe duk abin da ya kawo shi ne gaisuwa. Duk abin da ya kawo shi ba cin abincin ya zo ba, gaisuwa ya zo kawowa ta girmamawa. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Kawai takakka ya zo ya gaishe ka, shi wannan mala'ika ya gaya ba sunansa, daga inda yake, da irin hidimar da yake wa Allah, ma'ana da aikin da yake wa Allah, sai kuma ya kai gaisuwa kuma ya juya. Me yadda sarkin ya fito, hakimai suke zuwa suke zubewa suke kai gaisuwa, to shi ma haka. Wa qala ibn abi dunya, shi yasa ka sha wulakancin duniya, ka yadda kuma ka je can din ma da matsala, alaji, ai da wahala, ai da akwai ban takeici. Kakka yadda ka wulaƙanta a nan, ka je can ma kuma ta tashi a wulakanci. Wallahi kar ka yadda. In har kai ka rasa wani isa da ɗaukaka ta nan, to kai haƙuri ka tsaya ka nemi ta aljanna, za ka yi abin ka ba yankewa. Amma ka zama ka tashi a nan ba mai kuɗi ba, ba mai mulki ba, ba wanda za a yi, kai ba malami ba, kai ba kaza ba, kuma ka tsaya shakiyanci, ka bar lokacinka a banza ya tafi ko idan ka ga yayi ana tafi zaman banza, ana ta yawo, ana zaman majalisa, neman abinci, neman abinci, ai shi kashe ubanka, shi kashe kakanka, shi zai kashe ka kai ma neman abinci ba zai ƙara ba ne neman abinci abinci. Neman lahira shine gaba da komai. Tsaya ka gina lahira. Wannan zance ne tabbatacce. Allah ta'ala ta yi, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Duk wani abin da ake gaya maka dan an dan haska wa annaba ne da mala'iku da alqur'ani, aka ce su faɗa maka so mun taɓi, amma haƙiƙanin ni'imar aljanna Allah ya ce ya ɓoye musu abin da ido bai taɓa ji ba, Ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, zuciya ba taɓa samu. Kuma yana nan hakikatan, wanda shine ma aljanna. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. وقال ابن أبي الدنيا: حدثنا محمد بن الحسن، حدثنا قبيصة، حدثنا سليمان العنبري عن الضحاك ابن مزاحم قال، daga sayyidina Dhahhak, ɗaya daga cikin alqurra a cikin tabi'ai ke, qal baina waliyullahi, a baina waliyullah, kawai masoyin Allah yana nan. Ai a aljanna kadai ita wannan kalmar a kira ka waliyullah, masoyin Allah, ta isa komai. Fi manzilihi, kawai waliyin Allah na zaune a gidansa, id atahu rasulun min Allah, sai dan ake zo mai daga Allah azza wajal. Fa qala lil adin, sai gaya wa mai kula da ƙofa: ista'dan li rasulillahi ala waliyillah, ga dan aiken Allah na mala'ika ya zo neman izinin shiga wurin waliyin Allah, a nema masa izini. Fa yadkhulu al adin, mai ba da izinin sai ya shiga. Fa yaqulu la ya waliyallah, ya masoyin Allah, hada rasulul, ga dan aike daga Allah, yasta'dinu alaik, ya nemo izini yana so ya shigo gonka. Qal idan la, sai ce je ka masa izini. Fa yadkhulu ala waliyillah, sai shiga wajen waliyin Allah, masoyin Allah. Fa yad'u bayna yadayhi tuhfa, sai kawo wato tsarabobi ya ajiye gabansa. Fa yaqulu ya waliyallah, ya ce ya masoyin Allah jalla wa ala, inna rabbaka yuqri'u alayka salam, ubangijinka yana gaishe ka. Subhanallah. Wa ya'muruka an ta'kula min hadi, kuma ya ce a dan taba wannan aji yana da fa'ida. La ilaha illallah. Bayan duk abin da kake da shi. Fa qala, ya ce fa yushbihuhu bi ta'amin akalahu aidan, sai kamanta masa, ya masa kama da wani abinci da ya taba ci. Fa yaqulu inna ma akalta hadha al'an, ya ce a wannan yanzu nan ka ci, baka taba cin irinsa ba a baya, ba shi ka ci ba. Fa yaqulu inna rabbaka ya'muruka an ta'kula minha, ubangijinka ya ce ka ci. Sai ga to a wannan kamar kaza ko ci, a dai ka ci dai, kyauta ce ta girma. Aka ce zo ka ci, tuwo ya fito daɗi. Fa ya'kulu minha, da ya ci, fa yajidu minha ta'ama kulli thamara, kawai sai ya ji tana ɗan ɗauke da ɗanɗanon duk wani ɗan itaciya fil jannati da yake a aljanna. Qal fa dhalika qawluhu ta'ala wa utubihi mutashabiha. Wannan shine ma'anar faɗin Allah ce za a ta zuwa musu da shi yayi kama da juna. Wa qala wa fi sahihi Muslim, a cikin Muslim, Sahih Muslim ibn al-Hajjaj Abu al-Husayn al-Qushayri an-Naysaburi yarhamuhullah, min hadithi al-Mughira ibn Shu'bah, daga cikin hadithan sayyidina Mughira an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, shugaban mu annabin mu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce: sa'ala Musa rabbahu, sayyidina Musa alaihi salam ya roki ubangijinsa, ma adana ahli aljannati manzila, ya ce ubangiji, ɗan aljanna waye mafi ƙarancin daraja? قال هو رجل يجيء بعد ما أدخلوا أهل الجنة الجنة. Yace wani ne da zai zo bayan na shishigar da ko an shishigar da in aljanna aljanna, udkhila ahlul jannati aljanna, an riga an shigar da in aljanna aljanna. Fa yuqalu la udkhul, ya ce kai ma shiga. Fa yaqulu ay rabbi kayf, ya ubangiji ta ina zan shiga? Wa qad nazala an-nasu manazilahum, kuma kowa ya kama gidansa, wa akhadhu ma akhadhatihim, kowa ya iba abin diba. Fa yuqalu la, a ce da shi atarda an yakuna laka mithla malikin min muluki dunya, zaka yadda a baka irin ni'imar aljanna da ta kai yawa kamar mulkin wani mai mulki a cikin masu mulkin duniya? Fa yaqulu raditu rabbi, ta ubangiji na yadda, masu mulkin duniyan nan manya manya a bani. Fa yaqulu la laka dhalik, sai Allah ya ce mai za a baka wannan, wa mithlu, a ruɓanya ma kamar shi, wa mithlu, wa mithlu, wa mithlu, a ruɓanya ma da shi. Fa qala fil kamisa, sai a ta biyar an ce an linka masa kamar mai mulki isasshe na mulkin duniya. Allah yana magana mai mulkin duniya, ba wai irin ƙananan masu mulki irin namu, masu mulki irin na da, wanda Allah ta'ala yake cewa hum ahsanu athathan wa riya, ai sun fi ku kayan tarkace. Yace kalladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aktharu amwalan wa aulada. Ai wanda suke kafin ku sun fi ku dukiya da 'ya'ya, sun fi ku morewa. Masu mulki irin na da, irin su Annabi Sulaimanu alaihi salam, wanda mulkin ma Allah ta'ala ya bashi bayan mulkin mutane har da aljanna.
Irin su Malikatu Saba, ga mutane ga aljanu a ƙarƙashin mulkinta. Shi kansa huɗu da ya ce utiyat min kulli shay. Irin mulki irin na su Annabi Dawud, irin na su Zulqarnain. So da haka mulkin irin wa'annan ake magana. Sai Allah ya ce ya rubanya mai sau biyar. Sai ce Allah sau biyar ma isa. Fa yaqulu hadha laka wa asharatu amthali, sai na baka irin mulkin duniya da mallakarsa da isassa da ninkinsa 10. Walaka mashtahat nafsaka, duk abin da ranka nafsuka, duk abin da ranka ta sha'awa kuma ne maka alƙawari zan ba. Wa ladhat aynuka, da duk abin da idanka za ta ji daɗi ta gani ne maka alƙawari. Fa yaqulu raditu rabbi, ta Ubangiji na yadda na gamsu. Wa dhakara al-hadith wa qad taqaddama dhikru bi tamamihi, an ambace shi a baya gaba ɗayansa. Duka wannan yana cikin faɗin ƙarƙashin fassarar faɗin Allah da ya ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku take sha'awa ta tabbata gare ku. Walakum fiha ma tad'una kuri nisa'ukum nuzulan, ya ce duk abin da kuke rayawa ya tabbata gare ku, da duk abin da kuka sa a ranku. Walakum fiha ma tashtahi, walakum fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim. وقال البزار في مسنده حدثنا محمد بن المثنى حدثنا المغيرة بن سلمة قال حدثنا وهيب عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال خلق الله الجنة لبنة من ذهب. الله ya halitta aljanna ita ginin ta tubalin ɗaya na gwal, wa labinatun min fidda, bulo ɗaya na azurfa, wa garasaha biyadihi, kuma yayi dashen aljanna da hannunsa wanda ta dace da shi. Walahu yadani kama yaqulu ilahuna fal kayfu mumtani'un anir rahmani. Ya ce yana da hannaye, hannun da suka dace da shi. Yaya suke wannan? Allah kaɗai ya san yaya suke. Mumtani'a, ɗan adam ya san. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na'am. Wa qala laha, Allah ya ce wa aljanna takallami, yi magana mana. Fa qalat, tace qad aflaha almu'minun, kai haƙiƙa mu'mini sun rabauta. Fadakalat al mala'ika, mala'iku suka shiga aljanna suka kewaya. Fa qalat, suka ce tuba laki manzilul muluk, kin ji daɗin ki aljanna, ya ke masaukin masu mulki. Haka da rawahu Wuhaib an al-Jurairi mawqufan, wa rawahu Adi ibn al-Fadl an al-Jurairi farafa'ahu, wa qala al-Bazzar wa la na'lamu ahadan rafa'ahu, mun san wanda ya rafa'in hadithin ba illa Adi ibn Fadl, ba Adi ibn Fadl ba bi hadha al-isnad. Wa Adi ibn al-Fadl laysa bil hafiz, bai da hadda, o shaykhun basari, dattijo ne malami amma mutum basara ne, saboda haka kuma zai zama istishhadi ga hadisan baya. Qultu Adi ibn al-Fadl hadha tafarrada bihi Ibn Majah. Hadithu wannan wato Ali wanda ya kadaita da shi shine Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini a cikin Sunan. Wa qad da'afahu Yahya ibn Ma'in, al-Imam Yahya ibn Ma'in rahimahullah ya da'afa shi, wa Abu Hatim da Abu Hatim ar-Razi. Wal hadithu sahihun mawqufun, hadithin sahihi ne mawqufi zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, wallahu a'lam. وقد ذكر البخاري وقد ذكر التيجان على رؤوسهم, يا ambaci ma cewa akwai huluna ko ka ce kambi bisa kawukansu. Wa inna ma yalbasu hal muluk, ka kuma dama ai ba su mulki su suke sa kambi, suke sa crown na sarauta na gwalagwalai irin na aljanna. Da fatan abin da makaranta daidai Allah tabaraka wa ta'ala ba mu lada akai, abin da muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afwa. A inda za mu tsaya a nan, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana albarka, ya datar da mu, ya mana albarka, ya gamshi addu'o'in mu. Hidindimu da muka gabatar na aure auren, muna fata Allah ya sanya wa auren lafiya da kwanciyar hankali. Bayan Allah da suka yi hidindimu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da wanda suka je da wanda suka yi addu'o'i da duk wanda suka yi abubuwa, duk kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma muna addu'a, ƙara addu'a ga halin da Gabas ta Tsakiya take ciki. Allah ka ba musulmi da musulunci rinjaye, Allah ka tagargaza Yahudawa, mu ma ƙasar mu Allah ka ba mu wato an zaman lafiya. Kafin mu ƙarasa addu'a, wanda ya ce ga tambaya har wajen guda huɗu ce ko? Tambaya ta ɗaya ce, malam dan Allah ya halatta yin sallar nafila a zaune kuma lafiya kalau? Eh, ya halatta, amma rabin lada ake bawa da yi wannan. Lafiyar ka kalau za ka yi zama kai sallar nafila a zaune. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam lokacin da ya girma, duk da yake girma ne yayi, in ya tashi ya kiyamul laili, Can ya daɗe ya daɗe, na Aisha ta ce in ya zauna zai fara qiyamul laili ko a sallah daga a zaune, sai ya kusa ruku'i, kamar ya rage kamar aya 100 ko 60, sai tashi yi su a tsaye, sai ya ƙara su. Almuhim da ya halatta yin sallar nafila a zaune, amma ladan rabi ake ba wa mutum. Inda ko lafiyar sa kalau, za a ba shi rabin ladan wanda ya asai. Wallahu a'lam. Sannan sai ce, malam, wai Shehu Inyas ya yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah da iko. Ko kaɗan, an Shehu Inyas bai fi shekara ko 50 bai ba da mamarin duniya. Kuma shi ba Balarabe ba ne, shi dan Senegal ne, bakin fata ne. Har ya zo Kano, sanda ya zo Kano ma iyayenmu suna da rai, an gane ko? Kwata-kwata tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi shekara 1400, an gane ko? Saboda haka kwata-kwata ko kusa ba su zamani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko da Dan Fodiyo ba su zamani ba. Wallahu a'lam. Sannan malam ya ce hoto ya halatta? Tambaya ta uku kenan. Shi ma yana da buƙatar tafsiri. Akwai malaman da suka soke hoto gaba ɗaya, duk gaba ɗaya suka ce ya haramta, an gane ko? Akwai daga ciki wani babban malami a Saudiya, daga bayan nan ya rasu, Malam Ali ibn Abdul Khaliq al-Qarni. Ina son malamin dan Allah, kuma ina da karatukansa, amma hotonsa ban taba gani ba. Ko ya ce duk wanda ya ɗau hotonsa za su shari'a da shi a gaban Allah. Daga cikin wanda ba su hana gaba ɗaya ba, amma suna da ɗan tsantseni a kai dai da hatta kyamara, akwai Muhammad al-Mukhtar Shankiti. Shi ma yana nan a Madina, zaka yana karantarwa a Madina. Shi ma ina ƙaunarsa dan Allah, kuma ina da karatukansa da yawa, ina bibiya. Shi ma baya son dan za a yi karatu irin wannan misali sai a ɗauke shi a bidiyo da abin haka, kuma da dai sauran wasu malamai da yawa. To amma ko wanda suka bambance suka ce hoto wanda Annabi alaihi salam ya ce an tsine wanda ya irinsa shine mai zanen abu, zane da hannu. Amma sun ce wai kyamara ita inuwa ta ɗauka, an gane ko, ba asalin hoto ba ne ba. To amma duk da haka shi ɗin ma ba a saki jiki a matsayin kawai ya zanto yana matsayin halal ba, sai dai a bar shi a layin makaruhi. Amma ko shi ɗin aka irin gangama gangama nan, wannan shi ma ya haramta. Ɗirka ɗirkan hotuna, shi sa makale su a wannan falo da ɗirkeken hotuna nan duk ba shi da wani fa'ida, an gane ko? Sau da haka akwai malaman da suka yi da hoto, an yi musu hotuna, kamar su Sheikh Al'allama Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin, suna da hotuna, suna da videos. Haka Sheikh bin Baz suna da hotuna, suna da videos. Haka su Allamatul Albani da sauran dai malamai da yawa. Wallahu a'lam. Amma dai zurfafawa a hoto ba abu ne mai kyau ba, wallahu a'lam. Na'am. Malam, waƙar Larabci ta halatta mai haɗe da kiɗa? Kowace waƙa inda an haɗa kiɗa, an haɗa ta da kiɗa, an ɓata ta. Kiɗa bai halatta ba, kiɗa haramun, an gane ko? Saboda haka babu wani waƙa ko waƙan mai cici in aka sa kiɗa bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita kanta waƙa dama akwai zargi akan ta gaba. Allah ta'ala ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawu, mawaka wawa yake bin su. In ka je zaka dinga ɗaukan sako na ci gaban rayuwarka, ballantana lahira, a gun mawaka, a gun Allah kai wawa ne, gawi ne, mahaukaci, ba ka da wayo, ba ka da lissafi. To sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat. Amma akwai waƙar kuma da take da hikima, shine mu suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai. To shine sai malamai suka ce ita waƙa tana da hukunci irin na magana, mai kyanta mai kyau ne, mara kyanta mara kyau ne. Kamar yadda manzo Allah sallama akwai inda ya ce inna min as-si'ri, inna min ash-shi'ri la sihra. A waƙa akwai wanda kaman tsafi. Wasu a wannan hadisi ma sun ɗauke shi a matsayin zargi ne, wasu kuma suna ganin sa kamar kwarzantawa da inna dinal bayani la sihra. To waƙa, mawaƙi zo yi hikima a ciki, wanda abu ne mai kyau. Malamai kuma suna waƙa, amma dai suna zargin ta ƙwarai. Dan har Imamu Shafi'i yana daga cikin wanda suka fi waƙa a cikin a'immatul madahib al-arba'a, har wani littafi aka hada aka ce da shi Diwanul Imamu Shafi'i, amma ba tabbacin cewa duk waƙoƙinsa ne. A ciki yana cewa laula shi'ru bil ulama'i yudri la kuntu al-yawma ash'ara min Labidi. Da dai ba dan waƙa tana wulakantar da malami ta mai da shi wannan ba, to da sai na bi Labidu waƙa, ji shi Imamu Shafi'i. Haka kuma shi wannan Shaqiqi da na faɗa ɗazun nan, Wata an rubuto mai tambaya da waƙa, sai ya fahimci waƙar, yake cewa da ya yi fara waƙa tun yana matashi, sai baban sai hana shi, tun daga nan ma ya daina waƙa, ce baya waƙa, amma da sai mai masa ansa da waƙa, amma ba zai ba shi ansa ba da waƙa ba. So da haka dai wannan. Amma kiɗa gaba ɗaya za a kira shi mizmaru shaitan. Lokacin da aka zo gidan Annabi alaihi salam, wannan ba dalili ba ne a saki jiki wajen kiɗa, domin ai Annabi alaihi salam da aka zo ana kiɗan, da sai na Abubakar ya zo ya ce mizmaru shaitan fi baiti rasulillah, kayan kiɗan shaitan, kayan gogen shaitan a gidan manzon Allah. Manzon Allah bai ce da shi ba mizmaru shaitan ba. Wannan yin shirin nasa shi ya nuna takriran kiɗa-kiɗa kayan shaitan ne. Eh, shi yasa kuma kiɗa da san Alƙur'ani ba su haɗuwa a zuci. Eh, Allamatul Qahtani a cikin Nuniya shi ma yana gaya maka cewar a wa tilawatul Qur'ani min ahli tuqa sima bi husni shadan wa husni bayani awfa wa ahla lin nufusi halawa. Kan karatun Qur'ani, in dai dan ka ji kiɗa ne ka ji daɗi, to wallahi ya fi ba da daɗi mai kyau, ya fi kaza min nakri min sauti mizmarin wa nakri mathani, ya fi ka je jin kiɗan goge ko moro ko ya ɗauke maka kewa. Ibn Qayyim a cikin Al-Nuniya yake cewa hubbul kitabi wa hubbu alhanil ghina fi qalbi abdin laysa yajtami'an. Da san Alqur'ani da san kiɗe-kiɗe ba su haɗuwa a zuciya, ɗaya sai ya kori ɗaya. In dai kana son Qur'ani zai fita jiki wancan ka ji baka jin daɗin su, in kuma kana son wannan za su fita cikin ka daina jin daɗin Qur'ani. Shi thaqula alkitabu alaihim lamma ra'aw taqyidahu bi shara'i iman. Shi Qur'ani ne musu nauyi ne masu jin waƙa da suka ga za a dinga faɗan aikin da suke marasa kyau, kabar kaza, kai kaza, kabar kaza. Wallahu khaffa alaihim lamma ra'aw ma fihi. Su kuma wasa da wargi suna jinsa saboda ba zai zoge su ba, zai zage su ba a ciki. So da haka wannan kaga bai dace ba. Haka kuma yake cewa tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan. Zaka ga wasu mutanen saboda sun shagala da waƙe da kiɗe-kiɗe, in ana karanta Qur'ani ya ga sun ɗan shiru, amma ba wai irin kama su yi ba. Wa atal gina'u fa kal hamiri talaqahu wallahi ma raqasu li ajalillah. In an zo wajen kiɗa da waƙa, inda kasan jakuna suna mangarar juna, sai ka wallahi ba su yi rawa domin Allah ne. Inda aka yi kiɗa za ga ana rawa ko ina rawa ta dace da musulmi, ina rawa ta dace da mutumin kirki, ina rawa ta dace da mumini? Saboda haka yadda munafunci, suka ce munafunci yana tsiruwa a zuciya sakamakon jiyan kiɗe-kiɗe. Shi yasa can shi ma a cikin Nuniya, a lokacin da ya muka bayani, ai mun yi bayani a baya a sama'u ahlil janna, sama'i da a baya suna ce da shi sama'i, a zo a dinga jin goge da kiɗa da waye. Sai yake cewa nazzih sama'aka an sama'i dayyakal gina an hadhihi al-alhani. Ka tsarkake kunnanka daga jin sama'i na waƙe na kiɗe-kiɗen duniyar nan, daga wannan lahanai. Yace in kuwa baka yi haka ba, wallahi za a haramta maka na wannan da wancan duk gaba ke na lahira da na duniya. Saboda haka in ka tsarkake kunnanka sai abin ko wani asar ma da ya ce duk wanda yake jin kiɗa za a narka dalma a kwarara a kunnen sa ranar alkiyama. Haka wani sai na Uthman ya ce da in saurari kiɗa ko waƙa, ƙara a narka dalma a zuba mun a tagulla, a zuba mun a kunne na a toshe mun da ita. Wallahu a'lam. Saboda haka kiɗa ba zai taɓa zama addini ba, an gane ko? Kiɗa daban, musulunci daban. Wasu suna nan saboda sun yi guluwi, Ƙur'anin ma sai an yi kiɗa za su ji shi, sai an haɗa da kiɗa ake yi, ana kaɗan Ƙur'ani, ko kuma ka ji wai ana addu'a da kiɗa. Haba alaji, ana kiran sunan Allah ko ayar Qur'ani ana maimaita, kuma ana bin kiɗa, wai Allah ake roƙo. Ina ladabin ko a haɗa ma har da mata da ƴan mata ana kiɗa, wai ana roƙon Allah da kiɗa. A ina ana rawa ana kiɗa, wai ana roƙon Allah ta ina? Ina adab na addu'a? Allah ka shirya, Allah ka ganar. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.